Wani sabon rikici ya sauya sabon salo tare da barkewa tsakanin jigajigai a jam'iyyar NDC a daidai gabar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake da zaɓin kujerar sanata ko kuma ta gwamna a mabambantan jam'iyyu. Wanne zai ɗauka? Jam'iyyar NDC yanzu haka ta samu rikicin cikin gida a jihar Kano, wanda har ya kai ga matakin shugabancin jam'iyyar ƙarƙashin Dickson Sirika, bayan zargi da ake ta yi na cewar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya saɓa wa yarjejeniya ko kuma sharaɗin ɗaukar kaso 60 cikin 100 da aka yi da shi a jam'iyyar ta NDC. Bayan fitar da 'yan takarkaru mabambanta a mabambantan kujeru da ya yi a jihar Kano, wanda ake zargin akwai yiwuwar rushe wasu kujerun ma na 'yan takarkaru da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zaɓa a jam'iyyar ta NDC ɗin. Kamar yadda rahotanni suka tabbatar daga mabambantan majiyoyi daga jam'iyyar ta NDC, inda yanzu haka kai tsaye aka tabbatar da raɗe raɗin cewar shugaban jam'iyyar na ƙasa Dickson ya hana tsofaffin mataimaka gwamnan jihar Kano, wato Kwamar Aminu Abdulsalam da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, shiga gidansa a daren ranar Lahadin nan da ta gabata, domin dai su tattauna kan batun rikicin takarar kujerun da aka fidda a jihar Kano. Da rahotanni suka bayyana cewar a zuwan da Nasiru Yusuf Gawuna da kuma Kwamar Gwarzo suka yi gidan Dickson da ke birnin tarayyar Abuja, ya ba da umarni su dakata domin baya buƙatar ganin su da kuma tattaunawa akan wannan batu na rikicin kujerun da aka fidda a jam'iyyar tasu ta NDC. Wannan yana zuwa a daidai gabar da ake ci gaba da shunawa da kuma shanshanawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna takarar kujerar gwamnatin jihar Kano a jam'iyyar ADC da ya baro, inda kuma a nan jam'iyyar NDC aka ba shi takarar kujerar sanatan Kano ta tsakiya. Wanne ne ba wanne ne ba? Wanne kuke ganin ya kamata Nasiru Yusuf Gawuna mai da hankali ya ɗauka a ciki? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.